'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan irin tsawwalawar da Yarbawa suka yi wa Fulani a yankin wasu jihohi na kudancin Najeriya, irin su a Oyo da wasu jihohin kamar jihar Osun da sauransu. Kamar da rahotanni suka nuna, jaridar Premium News 24 ta bayyana cewa wannan mutum da kuke gani a cikin wannan hoto mai suna Sunday Igboho, wato yana cikin mutane mafi tsananin nuna adawa ga al'ummar Musulmi da Hausa Fulani. Wannan bawan Allah ya ɗau lokaci sosai yana ziga al'ummar Yarbawa a kan su tashi su kori Fulani da Hausawa daga yankinsu. Wannan sanannen abu ne ga duk wanda yake bin labarai. To a wannan karan abin nasa ya yi tsamari, a inda yake bi local government local government, kowace ƙaramar hukuma inda a yankin akwai Fulani na jihar Oyo, akwai Fulani a jihar, yake bi yana ziga ainihin mutanen yankin akan lallai lallai ne su kori Fulani daga yankin. A cewarsa Fulanin su suke yin kidnapping, su suke aikata ayyuka na ta'addanci da rashin zaman lafiya a ƙasashen Yarbawa. Kamar yadda jaridar ta buga a nan yake cewa wajibi ne mu kori Fulani a gaba ɗaya faɗin ƙasar yankin ƙasar Yarbawa, inji wato Sunday Igboho. Ya yi insisting, wato ya nace akan lallai sai sun ya yi kafiya akan cewa dole sai sun kori waɗannan Fulani. To wannan shine abin da ya wakana, kamar yadda a wata ziyara da ya kai zuwa ga ƙauyen Ingangan ko Ingangan, wato wani ƙauye ne da ko mu ce ƙaramar hukuma ce da ke Oyo State. To wannan bawan Allah haka ya gangami, ya tara mutane daga cikin Yarbawa, yana yi musu huɗuba kamar yadda za ku gani yanzu, yana ziga su akan cewa lallai lallai ne za su kori Fulani daga yankinsu, a inda yawa Fulanin ƙazafi. Bari mu saurari bayanansa, wanda a cikinsu za ku ji akwai tufka da warwara. Domin bayan ya yi wannan ikirari na cewa su Fulani ɗin su suke kidnapping, su suke ba su rashin zaman lafiya da dai maganganu na ƙarairaki irin wanda ya yi, kuma daga baya sai ya nuna cewa wai ba za su ƙyale Fulani su ƙwace yankinsu ba, ba za mu ƙyale Fulani su ƙwace mana ƙasar mu ta Yarbawa ba. Wato mamaya, suna gudun mamaya, kada a mamaye su a ƙwace yankin, ya zama maimakon yanki na Yarbawa ya dawo yankin Fulani. Wannan tunani na wannan bawan Allah shine ya fanfantsama a jihohi da yawa na ainihin wato ko kudancin Najeriya, kuma har da wasu abin takaici wasu gwamnonin su ma suna ta ƙoƙarin lallai ne sai sun kori Fulani da ke yankinsu. Duk da shubuhar cewa Fulani su suke kidnapping, kuma wallahi yaudara ce. Kowa riga ya san cewa matsalar kidnapping da ta'addanci da ake samu na Fulani a arewa ne ba a kudu ba. Wanda kuma muna da tuhuma cewa maƙiya zaman lafiyar Najeriya, arewacin Najeriya, su suka ƙirƙiro irin wa'incan ɓata garin Fulani, sawa'un daga cikin makiyaya ne ko kuwa daga cikin sauran zaune gari na Fulani ne masu tare mutane su ƙwace musu kuɗi da ainihin kama mutane su ce sai an biya su, sai an biya fansa. Muna zargin cewa maƙiyanmu daga kudancin Najeriya su suka zo suka ƙirƙiri irin waɗancan. Ba za su ƙirƙire su a yankinsu ba tunda su abin zai cutar, su za a buwaya. Sai aka haɗa baki da sauran wasu maƙiya daga waje aka zo aka ƙirƙire su. Tuhuma ce muke, aka ƙirƙiri waɗannan Fulani aka koya musu riƙe makami ba don wani abu ba sai don a ci riba biyu. Na ɗaya, an jefa tsuntsu da dutse biyu kenan, wato na ɗaya a zo a hana mu zaman lafiya a arewa, wanda haka zai daƙilar da iliminmu, zai daƙilar da tattalin arzikinmu, kasuwancinmu, walwalanmu, farin cikinmu, arzikinmu, komai namu zai yi baya, ba wani ci gaba. Kaga sun ci riba ta wannan ɓangaren. Ɓangare na biyu shine za su yi amfani da wannan damar wajen korar Fulanin da ke yankinsu. Kaga shi kenan za su fake da wannan, dukkan wani Hausa Fulani da ke yankin sai su ce kidnapper ne. Shi kenan sai a riƙa fatattakar su, a kashe na kashewa, a ɗaure na ɗaurewa, a kori waɗanda za a kora. Kamar yadda makamancin wannan ce ta faru a kan lamarin Boko Haram, an zo an ƙirƙiro Boko Haram suna ta kashe 'yan arewa. To kuma mu ɗin mu ake kashewa, wasu ɓata gari aka ƙirƙira aka ƙyanƙyashe su a cikinmu suna kashe mutane ba da haƙƙi ba. To amma kuma sauran musulmanmu da ke kudancin Najeriya suna ci gaba da fuskantar tsangwama akan cewa wai su ɗin su ne Boko Haram. Kaga akwai wani mugun nufi dai a cikin al'amarin. Bari mu saurari bayanin wannan bawan Allah a wata ziyara da ya kai garin Ingangan.
Fúlàní ajínigbé ò lè gbàjọba lọ́wọ́ wa. Fúlàní ajínigbé ò lè gbàjọba lọ́wọ́ wa.
To wannan mutum daga cikin bayanan da ya a yanzu ya bayyana cewa sun ba da kwanaki 7 kacal ga makiyaya da Fulani da su tashi daga dukkan yankin Yarbawa. Kwana 7 kaɗai aka ba su. Waɗannan su ne kalaman da ya yi, kuma ya yi a gaban mutanensa yana mai ziga su, yana mai fusatar da su. Wannan kuma wani yunƙuri ne na kawo yaƙin ƙabilanci a tsakanin Yarbawa da Fulani da Hausawa, ba wani abu ba. To alhamdulillahi, wannan wawan mutum bai samu haƙansa bata cimma ruwa ba. Domin gwamnan jihar Oyo shi mai hankali ne, ba wawa ba ne. Ya fito ya yi watsi da wannan kira na wannan mutum, a inda ya bayyana cewa wannan umarni da aka ba wa Fulani na cewa su tashi daga muhallinsu da ke yankin Yarbawa ya saɓawa dokar ƙasa. Ya bayyana cewa hakan saɓawa doka ne. Ya bayyana cewa tabbas za mu yaƙi da ɓarayi da kidnappers da 'yan fashi, amma ba wai Fulani ba. Domin shi bai yarda cewa Fulani waɗannan makiyaya su suke wannan aika-aika ba. Kaga wannan asiri ne Allah Ubangiji ya tona wa wancan la'antaccen mutum. To haka lamarin yake, a duk lokacin da wani maƙiyin zaman lafiya ya taso, to sai fa Allah ya toshe shi da wasu waɗanda suke kuma su masu hankali ne. To kuma ma wani abu mai faranta zuciya, a jiya ne BBC suka saki rahoton cewa a babban sufetan 'yan sanda ya ce a kamo mutumin da ke farautar Fulani a Oyo. Wannan mutumin shine dai wancan mutum da muka yi magana a kai yanzu. To alhamdulillah, a halin da muke ciki yanzu Sunday Igboho, wancan mutum fitinanne, yana cikin halin tsaka mai wahala. Domin yana cikin halin farautar jami'an tsaro a ko'ina na jihar Oyo da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya. Domin ta bayyana cewa ɗan ta'adda ne mai ƙoƙarin tada zaune tsaye, mai ƙoƙarin janyo faɗan ƙabilanci a ƙasarmu Najeriya. To wani babban abu da ya ƙara ƙarfafa tuhuma akan cewa wancan mutum Sunday Igboho ɗan ta'adda ne shine mun ji cewa ya ba wa Fulani kwana 7 da cewa su tashi daga ƙasashen Yarbawa. To a ranar da kwana bakwan ta cika ne, kamar yadda BBC ta ruwaito cewa an kai musu hari, an kai wa Fulanin hari. BBC sun ruwaito cewa wasu Fulani makiyaya da ke zaune a jihar Oyo ta kudu maso yammacin Najeriya sun yi zargin cewa wasu 'yan baga da ke ikirarin kare kabilar Yarbawa sun kai musu hari ranar Juma'a. Kaga a jiya kenan. Harin ya yi sanadin mutuwar matar Malam Aliyu, ɗan sarkin Fulanin jihar ta Oyo, a cewarsa. Wannan hari na zuwa ne a yayin da wa'adin da jihar Ondo ta baiwa Fulani makiyaya su bar ainihin wato ko garin, su bar jihar gaba ɗaya. Domin tun a farkon sabuwar shekarar nan ne gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya ƙara matsa lamba ga Fulani makiyaya da ke zaune a dazukan Forest Rivers, a inda daga baya ya umarce su da cewa lallai lallai ne su tashi daga dazukan, kuma ya sanya wasu dokoki a wato in ma suna so su ci gaba da zama, ga dokokin da ya ba su. Almuhim da ya umarce su da su tashi daga yankin nasu tare da yi musu abin da ake cewa kora da hali, a inda ya sanya wa makiyayan wasu sharuɗa da wasu dokoki da ba zai yi su iya kiyaye su ba, zalunci ne a gare su. To da ƙarshe dai hakan ta sa hatta fadar shugaban ƙasa ta sa baki, a inda mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarni da cewa lallai lallai ne makiyaya su ci gaba da zama a jihar ta Ondo, babu wani dalili da zai sa a tashe su a matsayinsu na 'yan ƙasa. Wanda hakan ya wa ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah daɗi, a inda suka fito suka yi jinjina ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kan wannan ƙoƙari da ya na ba su haƙƙinsu da ƙwata musu 'yancinsu daga hannun waɗannan azzalumai maƙiya zaman lafiya. Babu shakka idan muka ɗauko bayanin da mai girma gwamnan jihar Oyo ya yi cewa ba makiyaya Fulani ne maƙiyansu ba, ba kuma su ne 'yan fashi da ake zargi suna aika-aika a yankin nasu na Yarbawa ba, da kuma inda ya zargi shi wancan mutum mai suna Sunday Igboho da cewa kawai mai son tada zaune tsaye ne. In muka haɗa wannan bayani da bayanan shi Igboho ɗin da kuma bayanan shi gwamnan jihar Ondo na ƙoƙarin lalle lalle ne makiyayan su tashi, za ka gane abin da na gaya maka shine Yarbawa suna da mugun nufi akan al'ummar musulmi na da ke zaune a arewacin kudancin Najeriya na ƙoƙarin su kore su. To amma shi gwamnan jihar Oyo da ke mutumin kirki ne, kaga bai goyi bayan su ba kuma ya tona musu asiri. Kuma dama haka lamarin Allah yake, duk lokacin da kake kulle-kulle to zai wuya Allah ya ƙyale ka ba tare da ya kawo wanda zai rusa mugun nufinka ba.
To, magana ta gaskiya, wannan ƙalubale ne ga gwamnonin Arewa da sauran shugabanninmu na Arewa waɗanda suke sakaci. Yanzu idan muka duba a arewacin Najeriya, za mu ga irin yanda Yarbawa suka mamaye yankinmu, Yarbawa da Ibo. Za ka ga cewa musamman waɗanda ma ba ma musulmai ba, Kiristoci, babu wata jiha da ke arewa face ka samu akwai cocina manya-manya waɗanda reshi ne na manyan cocinan kudu. Kai, ya zan iya cewa ma kusan mafi yawan ƙananan hukumomin arewacin Najeriya akwai cocina a ciki. Za ka samu Yarbawa sun zo suna da 'yanci, haka akwai masallatansu a nan. Ka je duk inda aka ce yanki ne na Hausawa, to insha Allahu in dai wato guri ne wanda yake a jiha ce haka kuma ko kuma wata local government ce da take da jama'a da yawa, to za ka iya samun coci ko masallaci na Yarbawa ko Ibo sun zo sun gina a nan a arewacin Najeriya. To kaga idan muka ce za mu yi amfani da wancan ƙabilanci da suke mana a nan, kaga abin ba zai yi kyau ba. To mu dai kiran da muke wa manyanmu na arewa, ya kamata mu ma su riƙa hoɓɓasa suna fito da abin da yake haƙƙinmu ne. Bai kamata su riƙa shiru ba. Mu ba mu ce lallai lallai ne manyanmu na arewa su kori Yarbawa daga yankinmu ba. Mu ba mu yarda da faɗan ƙabilanci ba, domin addinin Musulunci ya hana mu. To amma lallai lallai ne a ɗauki mataki akan 'yan ta'addar su da suke satar mana 'ya'ya. Tun daga lokacin da aka fara samun ɓarayin yaran Hausawa waɗanda suke satar su suna kai su kudu, wane mataki suka ɗauka? Sannan masu shigo mana da ƙwayoyi irin manyan kasuwanni na arewacin Najeriya, kamar a nan Kano irin su Sabon Gari, gidajen giya da suka gina da gidajen matan banza da ƙwayoyi da suke shigo da su munana waɗanda ke aibanta 'ya'yanmu. Mafi yawan waɗanda suke zuwa suna shan waɗannan ƙwayoyin 'ya'yanmu ne na Hausawa, Fulani, Musulmai, su suke zuwa ake yaudara ana siyan musu da ƙwayoyi ana gurɓata musu tunani. To ya kamata mu ma manyan mu su yi hoɓɓasa akan wa'yancan. Ba mu ce su ce a kore su daga yankin ba, amma a kori masu irin wancan laifi. Amma waɗanda suka gina masallatai da waɗanda suka gina coci suke addini, ba ma goyon bayan a ce za a kore su, domin sun zauna ne suna bauta a bisa addininsu, ba za a hana su ba. Amma wa'yancan masu shigo da ƙwayoyi da masu gidajen giya da sauran 'yan iskan Yarbawa waɗanda suka zo arewa suke yaɗa ɓarna, wajibi ne manyan arewa su tashi su yi magana a kai, su ce ba su yarda da su ba, su kore su daga yankinsu. Wannan shine magana ta gaskiya. Shi yasa za ku samu a wasu 'yan shekaru da suka wuce, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya taɓa wani shiri a Freedom Radio akan wannan matsala ɗin, matsalar shaye-shaye da ta yawa a jihar Kano. Yana ɗaya daga cikin manyan hujjojin da ya kafa shine ƙyale su da aka yi suka samu gindin zama a kudancin Najeriya, kamar da ya bayyana a arewacin Najeriya kai, kamar da ya bayyana cewa kowane lokaci za mu ga suna ƙara ɗauko 'yan uwansu suna ƙara faɗaɗa a cikin Kano, kuma kullum yawa suke ƙara, suna ƙara buɗe Kano. To nan gaba fa za su iya yawan da za su mamaye Kanan su buɗe, ya zama suna widen, suna widen, sai a wayi gari 'yan Kanan musulman sun koma bayan gari, su kuma su ne a tsakiyar Kanan. To fa za su iya zuwa nan gaba su riƙa da'awar cewa Kano tasu ce. Kun ga da yadda suka yi wa Kaduna. Yanzu jihar Kaduna ƙabilu suna nan suna da'awar cewa tasu ce. Shi yasa za ga duk sanda zaɓe ya zo sai an samu rigima tsakaninsu da al'ummar musulmi. To ya kamata a ce manyan arewa su farka su san ciwon kansu. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna miƙa ɗimbin godiya a gare ku da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Walhuda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, ina ba da shawara a gare ka, idan har ya kasance wannan shine ziyararka ta farko ga wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.